Abin da ka bari don Allah, Allah zai mai maka da wanda ya fi shi alkhairi. Baka taɓa duk waɗannan abubuwa da muke marasa kyau, wallahi ka gwada a matsayin assignment. Duk abin da ka haƙura da shi don Allah, wallahi Allah zai mai ma gurbinsa da abin da ya fi shi alkhairi. Shi Allah kana laifin ma bai yi watsi da kai ba, bai bar rufa maka asiri ba, bai bar biya ma bukatu ba, bai bar kulawa da lafiyarka ba. Yanzu kuma ka ce za ka bi shi, ka ce za ka shiga matsala, wallahi shaidan ne kawai, wallahi shaidan. To baka bi shi ba ma ka ga goma ta arziki da ya maka, yanzu kuma ka ce za ka bi shi, sai ka ɗauka har wannan cin hanci da ka gani da rashawa, wani yana ganin in ba an haɗa da shi ba to ya da a yi albashin ya kai, lissafinsa kenan. To kana cin hanci da rashawan ma Allah ya masu tura, yanzu ka ce za ka daina, za ka bi Allah, kuma ka ce wai lokacin da za ka bi Allah ne za ka shiga matsala, wallahi kwata-kwata Allah ne baka san shi ba, wallahi Allah ne baka san shi ba. Baka bi shi ba ya kula da kai, yanzu za ka bi shi ka ce wai abubuwa ba za su tafi ba. A'a, baka san shi ba ne, baka san shi ba ne. Ai haka ya gaya mutanen Makka.
وقالوا نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Wa qalu, suka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, innattabi'il huda ma'aka, idan muka bi wannan shiriyan tare da kai, muka bi wannan shiriyan da ka zo da shi, nutakattaf min ardina, za a cizge mu a cikin garinmu, za a raba mu da gidajenmu, za a raba mu da kasuwarmu, za a raba mu da gonakinmu, za a raba mu da walwalanmu. Innattabi'il huda ma'aka, in muka bi wannan shiriyar tare da kai, muka ce mun yi imani, nutakattaf min ardina, suka ce za a mana ɗaiɗaya a cikin garinmu. Allah sai ya ce awalam numakkin lahum haraman aminan yujba ilaihi thamaratu kulli shay. Allah ya ce to ba mu zaunar da su ba, ba mu ba su kwanciyar hankali ba a garin da yake harami ne tsararre, ba dama a zub da jininsu ko a yaƙe su. Allah ya ce ba su bi ni ba, ba su yi imani ba, suna shirka. Allah ya ce na tsare jininsu, yujba ilaihi thamaratu kulli shay'in, ƙasarsu kuma ba ta nomuwa, amma duk abin da aka noma a duniya, Allah ya ce haka zan tilasta shi a kawo shi Makka a yi walwala da shi. Allah ya ce to ba ku bi ni ba ma na muku haka, bare kuma yanzu za ku yi tauhidi ku ce kuma wai nutakattab min ardina. Jama'a mun fahimta? To tunani ne na mummunan zato ma Allah, ka bi Allah kuma a lokacin ka walakanta. Ai ba zai yiwu ba, ai ba zai yiwu ba. Allah ya ce musu kuna shirka, kuna bautan gumaka, aka tsare Makkan, ba dama a yaƙe ta, ba dama a kawo mata farmaki, kowa yana rayuwa a cikin kwanciyar hankali a cikin ku. Yujba ilaihi thamaratu kulli shay'in, ba ku rayuwan yunwa, duk abin da aka noma a duniya Allah ce za mu jawo shi mu kawo shi Makka. Allah ce wannan fa kuna shirka, yanzu kuma ku ce za ku ajiye shirka, kuma ku ce wai za a yi muku kata-kata a ƙasar ku. Jama'a mun fahimta? To haka mutanen musu. Wani yana kwangi abun aiki, ce a to ai in ba a yi kaza ba ne, ai kaza kaza, shi nake nemo kansa hanzari da uzuri. A ka bi Allah ka ga aikin Allah, ka yi da'a wa Allah,